Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ɗayyabu Sani Abubakar Waruri, wanda aka fi sani da Alfadimi, Alfadimi Waruri. To, yan uwa, na yi wannan bidiyo ne bisa wani yanayi da masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suke ciki na kan matsalar wane ne abban malam. Da yawan mutane suna kallo na a matsayin cewar ni ne abba, wasu suna kallon abba a matsayin ni ne. To ba komai ne ya ja haka ba, gaskiya aminta ce da abuta ta janyo ake mana wannan kallon daga ni har shi. Domin mun kai lokacin da za a kira ni a waya zan amsa ni ne abba, za a kirawo abba a waya a ce Malam Ɗayyab ake nema, zai amsa shi ne Malam Ɗayyab. To wannan na yi imani duk wanda ya san wannan kuma yake tare da mu daga ni har abba ya san cewar aminta ce ta kai haka. Don ba za mu kira ta abuta ba, domin aminta ce sama da shekara 15 ake tare, ko 15 ko ƙasa da haka ko sama. To abin da ya sa zan yi wannan bidiyo shine ina so ne mutane su sani cewar ni ba abban malam ba ne ba. Masu kallo na a matsayin abba, wasu in na gaya musu sukan yarda, wasu kuma ba za su yarda ba. Wasu suna ƙin yarda ne da sunan a'a, kar in amsa cewar ni ne, ina ɓoye kaina ne a matsayin ni ne abba saboda wasu dalilai nasu na kankin kansu, ko kuma a'a saboda ba na son takura ko wani yanayin. Domin akwai wanda ya taɓa kira na, ba ma namiji ba ne, mace ce, ta kirawo ni akan cewar Malam Abba nake nema, na ce ba shi ba ne ba. Ta yi min rantsuwa take cewa wallahi kai ne, ga muryarka nan yanzu na gama jin ƙasida. To ganin ta rantse ba buƙatar in ci gaba da kuma wata wani dogon bayani, kawai na kashe wayata. To amma dai ala ayyi halin na wannan bidiyo ne domin mutane su sani wannan da na ɗora a saman bidiyon nan shine Abba Aliyu Mai Sharifiya Waruri. Ɗa ne kuma a gurin shehi na Shak Aliyu Mai Sharifiya, shine wannan kenan. Wannan shine Malam Aliyu Mai Sharifiya, shine shehinmu. Allah Ubangiji ya sabunta rahama a gare shi alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma ko me muka zama a lamarin Alibaiti daga Abba har ni mun samu ne ta suna Shehu Aliyu Mai Sharifiya Waruri. Wannan ba ma haufi kuma duniya ta sani. Duk abin da muka kwankwada kan lamarin iyalan gidan Annabi, to ga jagoranmu a gurinsa muka koya. Allah Ubangiji da rahama a gare shi. Da haka masu sauraro, masu kallo na, na yi wannan bidiyo ne a taƙaice domin in ƙara wayarwa da mutane kai, saboda wasu in na gaya musu ba ni ne abba ba sa yadda, ba sa yadda. To ni ba abba ba ne ba, ni ba ni ne abban malam ba. Wannan shine Abba Aliyu Mai Sharifiya, wato abban malam, wannan mawaƙi na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma ka da Allah masu yi min magana ta WhatsApp ko kiran waya a matsayin ni ne abba, to ba ni ne abba ba, ba ni ne abban malam ba, ni aboki ne a gurin abban malam, ko in ce ɗan uwa ne ni a gurinsa. Domin malam mutane suna cewa malaminka babanka ne, to mahaifin abba malamina ne, don haka dole abba ya zama ɗan uwa ne a gare ni ba aboki ba. Wannan shine abin da nake so in isarwa da masu sauraro. Kuma duk wani abu da ya shafi lamarin abba da aka ga ina tasarrufi da shi ko ina amfani da shi, to a yanzu za su ga na daina amfani da wannan abin. Kuma na daina ne saboda mutane su farga cewar ni fa ba abba ba ne ba. Domin duk ƙasidar da take wajen ta Abba Aliyu Mai Sharifiya da rera, idan ya rera ƙasida 100 misali, to insha Allahu za a samu ƙasida 80 duk lambar waya ta ce a jiki. To dole kuma mutane su dinga kallo a matsayin cewar ni ne abba domin lambar waya ta ce a jiki, musamman wajen editing. To ba ni ne abba ba. Haka ina ba masu kallo na da saurare haƙuri, waɗanda suke kallo na a matsayin abba kuma suka jima su neman wannan kallon ba su sani ba sai yanzu, to ina ba su haƙuri. Kuma Abba Aliyu Mai Sharifiya, ga wanda yake neman sa, insha Allah zan ajiye lambar wayarsa a nan saman bidiyo da kuma adireshinsa inda za a same shi, ko in ce gidan mahaifinsa.
Wato zawiyar tamu kenan ta Maulana Malam Aliyu Mai Sharifi a Warure. To wannan shine abin da zan sanar a taƙaice, ba tsawwalawa zan ba. Ina ƙara neman afuwar masu sauraro da duk wanda yake kallo na a matsayin Abba. To ina neman afuwarsa. Wani na gaya masa ya ƙi yadda ne, wani zai tambayi wani ne a ce masa eh shi ne Abba ƙin baya so a sani ne. Akwai waɗanda da dama suna haka. To amintaci da kuma ƙaddarawa da kuma haɗuwa da aka yi cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma babu haɗuwar da ta kai wannan. Amma dai ina wannan bidiyo a yau muna 13 ga watan 10 2013, ranar Juma'a kenan. Ina sanar da masu sauraro cewar ni ba Abba ba ne ba, ni ba Abba ba ne ba, ni ba Abba ba ne ba. Wannan shine abin da zan sanar a taƙaice. Kuma duk abin da ake ganin ina amfani da shi da sunan Abba ko ya danganci a'a yana bayyanar da cewar kamar ni ne Abba, to insha Allahu daga wannan rana mutane za su ga sauyi insha Allahu rabbi. Duk abin da ya shafi a matsayin Abba, ko da kiran waya ne kana neman Abba ne, to zan tura ma lamba. Yanayin uzurai ne yasa idan bai ɗaga ba, yanayin uzurai ne ko wasu abubuwan. Amma dai ina so ne muhallin sha'ir shine mutane su fahimta cewar ni ba ni ne Abba ba, ni ba ni ne Abba ba. Shine makasudin yin wannan bidiyo nawa. Ina kuwa fatan alkhairi. Wannan layi da muke kai na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa, Allah Ubangiji ya bar mu a wannan layi. Du sauyin rayuwa, du juyin zamani, Allah ka bar mu naka, ka bar mu da Annabi, ka bar mu da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan uwanku Ɗayyabu Sani Abubakar Warure, wanda da yawa ma wasu ba su san sunana ba, suna jina ne a Alfadimi Alfadimi. To sunana Ɗayyabu Sani, kuma an haife ni a unguwar Warure, cikin unguwar 'Yan Leda. Na taso a nan, na yi karatu na, na yi komai, alhamdulillahi. To wannan shine takaitaccen ɗan bayanin da zan yi. Ne kuwa fatan alkhairi. Wannan layi da muke kai, Allah Ubangiji ya bamu duriya, Allah ya bamu juriya, ya bamu sabati, Allah ya riko da digadigan mu, Allah ya tsare mu da zamiyar kafa, Allah ya taimaki mabiya Ahlul a duk inda suke a faɗin duniya. Duk saɓanin da yake tsakaninmu da su, Allah Ubangiji ya riko da hannayensu, Allah Ubangiji ya riko da hannayensu. Idan ɗauki suke nema, Allah Ubangiji kai musu ɗauki. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwanku Alfadimi Warure ke muku fatan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.